Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yana da burin ganin ta sami ilimi ingantacce da za ta iya riƙe kanta. Ko da bayan ƙasa ya rufe musu idaniya ba za ta wulaƙanta ba, kuma ba za ta dogara ga aljihun wani ba, sai dai kash. Bahaushe yana cewa gurbin ido ba zai taɓa zama ido ba. Da a ce ‘yarsa ce ta cikinsa, da nan ne zai nuna iko da gadararsa a kanta. Dafe goshinsa ya yi tunawa da ya yi shi ma yanzun da wataƙil ɗansa ko ‘yarsa sun ɗan tasa, wataƙil ma har ya ɗauke shi ya masa wasa, sai dai ƙaddarar Allah ta shafe faruwar hasashen zuciyarsa, cikin da ko haifar shi ba a kai ga yi ba, Allah ya zartar da hukuncinsa a kansa. Allah ya ji ƙanki Hanan, ya tona asirin waɗanda suka aikata miki wannan mummunan aiki, ya hana su samun kwanciyar hankali, ya Rabbi ya sanya ki zamto mai ceton iyayenki ranar karɓar sakamako. A hankali yake furta maganar yana ganin girmawar hotunan Hanan ɗin masu motsi a cikin idanunsa. Ya daɗe zaune a wajen kafin ya miƙe ya ɗauki hanyar komawa hostel ɗinsu na maza. Wayarsa da ke ruri ya ciro daga cikin aljihunsa. Ganin sunan Yaya Auwal ya bayyana cikin sikirin ɗin wayar ya sanya shi ɗaga kiran. Tare da kara wayar a kunnensa yana tafe suna gaisawa. Muna zaune ƙarƙashin sololin da wajen yake ƙarancin hayaniya muna karatu. Kamar an ce mini Na'ima ɗaga kanki. Ai kuwa ina ɗagowar da zan yi idanuna suka sauka a kan mutumin da ke tafe yana waya. Duk da daga nesa idanuna suke gane min shi, amma ina da tabbaci da yaƙinin shi ɗin ba zai yi mini gizo a bisa idaniyata ba. Zumbur na miƙe tamkar wacce aka tsikara wa mintsini ina nuna shi da hannuna da yake rawa kamar mazari. Na buɗe baki da nufin furta sunansa. Hayaniyar da suka yi wa ƙofofin kunnuwana dirar mikiya da yake kusanto wajen da muke ya rufe mini baki. Duk kai dubanmu mu ga ina hayaniyar take tashi, juyawar da na yi ya ɓace mini ɓat a idaniyata. Waige na fara yi da nufin ko zan ƙara ganinsa, sai dai babu shi balle alamunsa. Ko mai kama da shi ban gani ba. Carab Nazifa ta riƙo hannuna muka fara tafiya inda mutane suka cika. Ta cikinsu muke kutsawa har sai da muka iso gaban securities da ƙar a wajen. Wani dattijo a cikinsu da ya fi musu girman shekaru kamar yadda yanayinsa ya nuna, ya fara magana cikin tsantsar takaicin da yake bayyane a cikin muryarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wane irin masifa ce take ƙoƙarin cinye mana al'umma? Iyayenku sun turo ku domin ku sami ilimi, su zama wasu abin da za ku iya taimakon rayuwarku har da wanda yake kusa da ku, amma sakayyar da za ku yi musu kenan. Da daɗi da babu daɗi za su hana bakunansu cin mai daɗi, su turo muku ku ci, amma duk hakan bai isa ya sanya tausayinsu yaɗuwa a cikin zukatanku ba. Ke yanzu me kuke yi a cikin daren nan kuma a wannan wajen? Sai a lokacin idanuna suka sauka a kan matashiyar budurwar da take yashe a ƙasa cikin zungumemen hijabin da ya rufe mata dukkan jikinta. Sai dai ya zame daga kanta da hakan ya bayyanar da tulin gashin kantan da aka yarfa mata ƙananun kitso da shi. Gefe guda kuwa wani saurayi ne riƙe a hannun ragowar securities ɗin rigarsa a hannunsa, jikinsa gaba ɗaya rawa yake. Ga hawayen da yake yi shaɓe-shaɓe da ko ita macen ba ta yi shi ba domin idanunta kar kamar na soyayyen kifi. Ba tambayar ku ake yi ba, me kuke yi a cikin nan? Wani daga cikin securities ɗin ya kuma doka musu tsawa a dake ba tare da wani tsoro ba ta ce hira muke yi. Hirar ce ba za ku yi ta da rana ba sai cikin wannan daren? Kuma ku rabu da jama'a ku zo nan? Ke ba a kansa aka same ki ba? Ba ta ce komai ba sai ma juyar da kanta da ta yi. Jinjina kansa security ɗin yayi yana kuma faɗin tun da na ga baki da kunya, za mu miƙa ku ga hukumar makaranta a kira iyayenki a sanar da su abin da kike yi. Zubewa saurayin ya tare da riƙo ƙafar security ɗin cikin kuka yake faɗin don Allah ku yi haƙuri. Wallahi ni kam ban taɓa yi ba, ita ta jawo ni, ita ta koya min, a kanta na fara yi. Ku yi min afuwa.
Ku bari na yi tafiyata. Wallahi maraya ne ni, ni kaɗai ne a wajen uwa. Jin wannan mummunan zancen zai iya yin sanadiyyar raba ruhinta da gangar jikinta. Don Allah ku yi min rai. Shura sa security ɗin ya da ƙafarsa ya faɗi suka hau dukansa ta ko'ina cikin wani irin hanzari. Karsashi gami da ƙarfin hali budurwar ta miƙe ta fara tura securities ɗin tana hana su dukan shi. Ba su kaɗai ba, dukkan wani wanda yake tsaye a wajen ya yi mamakinta da kuma irin bushewar da zuciyarta take kwance a ƙasan ƙirjinta ya yi. Hankaɗe ɗayan ta cikin maida numfashi take faɗin, ku ƙyale shi, ya ishe ku haka nan. Ku ya taɓa ko kuma ni? In ce dai in ma lalata ne ai ni ya lalata ko to ku bar min. Tsit ta saboda wani wawan marin da aka sauke mata ta gefen ɓarin fuskarta ta hagu. Da bata tsammani ba balle zatonsa ba. Kowa ya zuba ido cike da zaƙuwar ganin wanda ya marin, ni kam mutuwar tsaye na yi gam. Ganin Malam Yusuf tsaye a wajen take bugun ƙirjina ya tsananta yana harbawa. Ban gama barin hayyacina ba sai da sautin muryarsa suka bugi kunnuwana. Sha-sha-sha marar hankali. Ke wace iriyar mace ce? Ana ƙoƙarin ƙwato miki ‘yancinki, darajarki da kimarki da Allah ya miki na ‘ya mace, shi ne har kike da bakin faɗin wannan maganar? Me yasa za ki watsar da kanki da kuma ɓarar da mutuncinki ga wanda ya gama cin moriyarki zai watsar da ke? Ko aure zai yi ba zai aure ki ba, za ki sha mamaki idan kika ga kalar macen da zai je ya aura. Mai kamun kai, kuma sai ya tabbatar cewar babu wanda ya taɓa mu'amala da ita. Kwatankwacin irin mu'amalar da ya yi da matan banzansa. Ki nutsu ki san inda rayuwa ta dosa. Allah ya yi miki gatan da ba kowace mace ba ce take samun irinsa. Kin sami yardar iyayenki sun amince miki sun turo ki neman ilimi, amma sakayyar da suka cancanta kenan daga gare ki. Allah wadaran halin irin wannan, Allah ya sa hukuncin da za a yi miki ya zamto silar shiryarki. Daga haka ya bar wajen a matuƙar fusace har ya gama maganar kanta yana ƙasa. Bata ɗago da ita da saurayin ba. Da ita da saurayin aka tarkata aka wuce da su Student Affairs. Bayan security sun gama yi masa nasu nasihar da kuma Amir na MSS da ya zo wajen shi ma. Kamar wacce aka zare wa laka haka nake tafiyar ba tare da na san inda nake cilla ƙafata ba. A karon farko da na kasa gaskata abin da idanuna suka nuna mana a kan Yaya Yusuf. Na yarda ba zai yi mini gizo ba, sai dai yanzu ina kokwanto. Anya shi ɗin kuwa na gani? A raina na bar abin ba tare da na faɗa wa ko su Nawwara ba. Tun daga lokacin ba mu ƙara zuwa area class ba, muna yin magrib za mu fita karatunmu bayan hostel. Ana yin isha'i kuwa za mu dawo, da haka har aka fara azumin watan Ramadan.
Ranar Talata ɗaukacin al'ummar musulman duk duniya suka tashi da azumin Ramadan a bakinsu. Hakan ta kasance ga Fan Hostel, wasu tun kafin 10 rana suka fara galabaita. Ni kam zaƙuwa da murnar ganin 'yan gidanmu da suka yi mana alƙawarin zuwar mini yau yana ya mantar da ni azumin balle na ji wahalarsa. Duk daga gida sai da aka tashe mu da asubahi aka shaida mana da an ga watan Ramadan. Tun da muka yi sahur ba mu koma bacci ba, muka yi dukkan aikace-aikacenmu. Sannan muka yi shirin lecture cikin faɗuwar gaban haɗuwarmu da Mr. Suleiman da yake satin da ya gabata bai zo ba tun bayan faruwar lamarin. Yau ne idan ya zo kawai za mu haɗu da shi. Kafin ƙarfe 8 gaba ɗayanmu muka hallara cikin hall ɗin muna jiransa, sai da muka shafe mintuna 10 zaune kafin ya zo. Ko da ya zo bai ce da mu komai ba, don mun bi shawarar Yaya Majid ba mu zauna waje ɗaya ba. Duk mun zauna waje daban-daban. Taƙaitaccen lecture ya yi mana tare da ba da group assignment a matsayin second CA ɗinsa ya yi ficewarsa. Hamdala muka yi don ganin bai ƙare mana zancen ba. Muna tunanin ko ya mance ko kuma ya watsar da kashinmu, wataƙil ya fahimci cewar ba zai sami yadda yake so daga gare mu ba ne. Muna fita daga nan muka wuce next lecture, ba mu fito ba sai ƙarfe 12 muka wuce hostel muka yi sallah. Ina raka'ar ƙarshe wayata ta soma ruri, Nazifa ce ta ɗaga. Tare da gaisuwa sannan ta ce har kun iso? To ga mu nan fitowa. Ina shafa addu'ar da na yi na miƙe na ce Yaya Majid ne? Shi ne uwar zumuɗi. Ta furta tana sakar mana dariya, miƙewa suka yi muka fice bayan mun jawo ƙofar ɗakin. Can wajen old hostel muka hange su suna tsaye, babu abin da ya sha mana kai balle lura
Da ɗimbin jama'ar da ke kai komo a wajen na zuƙa a guje na isa. Inda suke tsaye na ƙanƙame Anty Zakiya tsam a jikina kamar za a ƙwace mini ita. Ita ɗin rungume ni ta sosai cikin murnar ganin juna da muka shafe satikai masu yawa ba mu ga junanmu ba. Mun daɗe a haka har sai da su Nawwara suka zo kafin na sake ta ina gaisar da Gwaggo Suwaiba da Yaya Majid da suke tsaye sun ƙura mana na mujiya suna kallon mu. Sai yanzu kika gan mu? To ba ma son gaisuwa, riƙe abinki. Na ‘'yan uwanki kaɗai ya ishe mu tunda su sun gan mu. Furucin Gwaggo Suwaiba kenan cikin raha. Taɓe fuska ne na ce ayya Gwaggo kuma fa na gan ku. Naɗe mini kafaɗa ta yi alamar oho mini da hakan ya sanya ni rungumo ta ita ma. Murmushi mai sauti ta saka kafin ta ce ‘yata ya makarantar? Alhamdulillah wallahi sai tarin kewarku. Ɗago ni ta dubi su Nawwara ta furta in ce dai kuna karatun sosai ko? A tare muka haɗe baki muka amsa da kalmar i, ta kuma ɗaurawa da faɗin to Allah ya taimaka ya ba ku sa'a ga shi kuwa duk kun rame. Sai da muka dara kafin muka amsa da amin. Na kamo hannun Anty Zakiya na ce ga Anty Zakiyar da nake faɗa muku ɗin. Duk da ma kun ganta a hoto to yau ga ta a gabanku a zahiri. Ayya ai kuwa ga kama nan kuna yi wallahi duk da ta ma fi ki kyau. Harara na cillawa Nasifa da ta yi zancen tare da juya mata idanu na ce sai dai in makancewa kika yi yarinya. Dariya Nawwara ta tana cewa ai kuwa dai gaskiya Nazifa ta faɗa miki. Ko ni na hangi nisan da ta yi miki a fagen kyau. To Yaya Majid da yake namiji ma baki ma kama ƙafarsa ba balle Anty Zakiya. Duka na kai mata ta yi saurin kaucewa na ƙwalalo ido waje haɗi da faɗin wallahi sai dai in sharrin ku ne ya motsa ehe. Yaya Majid ɗin ne ya fi ni kyau? Lalle ma. Carab na ji ya cafke mini kunne yana matsewa na toshe bakina saboda ihun da ke shirin kuɓuce mini. Wato ga ni mummuna ko ban fi ki kyau ba. Kaina kawai nake jijjiga masa ina yarfa hannuna saboda zafin da nake ji yana ratsa ni. Gwaggo Suwaiba ta ƙwace ni daga hannunsa a kan rest bench ɗin da suke wajen. Suka zauna Yaya Majid ya kallo ni da nake ta zuba surutu. Gwaggo Suwaiba da Anty Zakiya ina tambayar su mutan gida. Kamar an kunna ni na ce ke Na'ima, anya kina azumin nan kuwa? Fari ne masa da idanu na ce sosai ma kuwa. Bai ce komai ba illa murmushin da yana danna wayarsa. Ya kira Abba ya miƙo mini wayar karɓa ne tare da yin sallama ya amsa kafin na gaishe shi. Yana ta jera mini tambayoyin lafiya, ya makarantar ya kuma azumi. Babu wani matsalar dai ko? Sai da muka gaisa da baba, baba ƙarami, ummata da kuma Hajiya babba da Gwaggo Jummai. Na ce a bawa Salma aka ce mini ta fita. Ina jin hayaniya fal a cikin gidan namu take kewar rayuwar cikin gidan ya mamaye mini ruhi na ce Gwaggo Jummai ta bawa ragowar matan gidan mu gaisa. Ina ji ta cikin wayar suna cewar ba za su karɓa ba suna da abin yi. Hajiya da Dada ne kawai suka amsa muka gaisa. Sai da za mu yi sallama na miƙa wa Nazifa da Nawwara wayar suka gaisa da Umma. Take ta faman tambayar su kamar koyaushe yau ma sai da ta yi mana nasiha sosai. Kafin muka yi sallama na miƙa wa Yaya Majid wayarsa. Kayan azumin da suka kawo mini suka kai mana har bakin hostel muka ƙarasa shigar da su. A waje Yaya Majid ya tsaya Gwaggo Suwaiba da Anty Zakiya kuwa muka shige tare da su a ɗakin. ‘Yan kusa sai zuwa suke yi suna gaishe da Gwaggo Suwaiba kasancewarta mai buɗaɗɗen hannu. Kayan azumin da ta kawo mana ta ɗauka daga ciki ta ba wa wasunsu. Sai da suka yi sallar la'asar sannan suka fara shirin tafiya na so su bari sai sun sha ruwa amma suka dage a kan za su tafi don ba sa son tafiyar dare. Tare muka rako su kamar na kurma ihu na ce zan bi su sai dai babu damar yin haka. Muna tafe muna ɗan hira da Anty Zakiya yayin da Nasifa suke hirarsu da Gwaggo Jummai. Nawwara kuwa suke yi da Yaya Majid da nake kyautata zaton tambayar ta yake yi a game da yadda muka kwashe da Mr. Suleiman. Duk da a lokacin mun yi masa bayani a waya, wani mota ta wuce ta gefenmu a guje. Kasancewar wajen masallacin maza ne inda suke alwala. Ya fancakalo wa Anty Zakiya ruwan a fuskarta.